Rasulullahi a kuma iyalan gidansa kuma watan Muharram da ya fice. Da kuma cikin hikimar Allah da kuma ainihin lutufinsa, yau ma kuma ga Allah ta'ala ya haɗa mu a wannan wuri. Ita kuma haɗuwar tamu ta zama akasin yake. Wannan haɗuwar tamu ita kuma ta nuna farin ciki ce da jin daɗi da nishaɗi da abin da ya sami wannan duniya baki ɗaya na farin jakada wanda kuma ya kawo ƙarshen danniya da zalunci, ya kawo ƙarshe na ainihin zama na barkatai, shi ne samuwar Muhammadu Rasulullah. Wannan haɗuwa tamu haɗuwa ce ta take gama mutane da taƙaitakar ma'abota wannan addini ɗin. Haɗuwa tamu ita ce haɗuwar da take tabbatar mana da nuna mana cewa ma'abota wannan addini ɗin taron su ɗaya ne kuma uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, shi ne wannan addini da yake ƙarƙashin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Idan ana magana akan manzo sallallahu ta'ala alaihi wasallam, to manzon Allah ba na mutane ba ne kawai. A'a, duk wani abu da yake alam ne, duk wani abu da yake samamme ne, manzo sallallahu ta'ala alaihi wa sallam nasa, domin yana cin gajiyan ainihin rahaman da Allah ta'ala ya aiko masa. To ko ba komai, yana da matuƙar muhimmancin gaske al'ummar musulmi su fahimci lallai kadari na wannan rana wadda ta zo da abubuwa da yawa waɗanda ba za su iya iyakantuwa ba. Farko dai, alamun zuwan Muhammadu Rasulullah alamu ne na juyi, alamu ne na sauyi, sauyi da ake cewa juyin juya hali, da zuwan Muhammadu Rasulullah ya alamta mana. Na'am, a zahiri akwai abubuwa da suka cancanta wanda yake waƙiyan ne kana iya ganin su. To amma a hakika su kuma akwai canji na yanayin inda al'umma take zaune. Ƙarfi ba da dama ya mallaki wani abin da ƙarfi bai zaune ba. Manzo sallallahu ta'ala alaihi wa sallam zuwansa ya canza wannan ɗabi'a. Sai da ya zama da cewa al'ummai suna zaune zama na rashin tabbas, zama na ɗarɗar. Kowace kowa yana kwanciya ne da bai da garanti akan cewa wanda ya fi shi ƙarfi zai zo imamai shi. Haka ake zama a lokacin da Allah ta'ala ya ko Muhammadu Rasulullah ya zama na cewa ya kawo ƙarshen wannan lokaci. To a taƙaice, idan muka kalli halin da muke ciki yanzu, kusan ya yi kama da irin wannan lokaci wanda Allah ta'ala ya tashi mun zuwa irin sa. To kaga kenan a daidai wannan lokaci kada buƙatar samfur irin abin da manzo Muhammadu Rasulullah ya zo ya canza wannan al'umma. Don haka ne zama da cewa wannan wata na Maulidi yana alamta mana wannan canji, kuma alhamdulillah wannan na iya ta mu.